Kafin mu shiga Izala. It's an old story. Ai ka san mun yi tsibbo ko? Mun yi tsibbo. Mun yi tsibbo. Allah ya gafarta mana. Mun yi tsibbo. Kaga don nau'i ne dai na 419 tsibbo. Ba matsibbacin da ba dan 419 ba. Duk inda kaga matsibbaci dan 419 ne. To lokacin da ina tsibbo, wani bawan Allah sai ya kawo min koke ga wani abu ya faru ga ɗansa. Don haka don Allah yana neman a yi mishi magani, ni ce an gama. To, Allah ya taimaka, ashe abin ba wai ba rashin lafiya ce ta Allah ba, shaye-shaye ne. Don haka yanzu shaye-shayen su ya taɓa shi, ya haukace, sai an ka ɗaure shi. Haukar shaye-shaye da zarar mutum ya basha zai komo lafiya ƙalau. Don haka mun yi jinga da shi, to ni ban ma fara aikin ba. Ƙarshe ɗaure shi da an kai ana bashi abinci yanzu bai samu shaye-shaye, sai ya rige ni ɗan consciousness ɗin, sai ya rige ni, sai hankali na ya dawo. Shikenan sai ya zo ya nemi godiya. Aiki ya ci ba dalla. Aiki ya ci, kuma ni Allah ya sani ake komi bai yi ba. Da ka gani, to shi lokacin nan yaya za kai ka gamsar da shi da cewa wannan malami da ya zo sun kai jinga da shi ba malamin ƙwarai ba ne. Aiki na yana ci. Eh? Kuma wallahi ni komi ban yi, ko addu'a ba ban yi mai ba. Iyaka da ma shaye-shaye ce an ka ɗaure shi yanzu ya bar shaye-shaye shi ke ne koma ma hankalinsa. Don haka da ya zo godiya ni ce to, da jin ya ce mai ai yanzu ya dawo ma hankalin kansa, duk surutan da ya kai ya daina. Ni ce to ku yi ƙoƙari duk inda yake zuwa yana shaye-shaye ku hana mai zuwa. Ya ce a ai yanzu kan dole mu kula da shi. Shikenan da ya bar shaye-shaye shikenan babu wata hauka tare da shi. Ina fatar kun fahimta. To duk haka bokanci, duk haka tsibbon yake, da tsibbo da bokanci duk guda ne. Duk dole sai an haɗa da 419. Yanzu misali malami ne, yana da iyali, yana da gonaki irin yanzu ga damina lokacin aikin gona. Yana zuwa aikin gona ko? Sannan ga mutane yayi jinga da su, wannan dubun alam na shara yake son a rubuta mishi. Wannan dubun wa alƙaitu yake son a rubuta, wannan ƙur'ani yake son a rubuta mishi, wannan gashi maganin farin jini, ita kuma wannan a mallake mata mijinta. Daga ita sai 'ya'yanta, kishiyarta ta zamba, ya duk yayi jinga da su ya amshi kuɗin su. Ina ga lokacin waɗanga rubuce-rubuce. Don haka in rubutun sha ne, kun san abin da suke yi? In maraice irin yanzu, ka san bayan magariba ake rubutun, ake rabon rubutun sha ko? Akwai masu zuwa nan gidan mallan su sha, akwai waɗanda ake irin manyan alhazzai attajirai, to gida ake kai musu. A tura yara a sa cikin galam. To in maraice yayi, sai mallan ya samu babban kwano da ruwa, sai a ɗebi yar taddawa sai a zuba. Dama dai ba bakin tukunya haka sun sha ba. Sai a samu yar taddawa sai a tarfa ciki. Kaga ruwan sun rikide ko da gani kaga taddawa. Shikenan sai a rarraba ga kwalabe da galuluwa da sauran dai abubuwa. Kai ɗauki kai ma Alhaji wani. Kai kana ɗauka an yi ba wa alƙaitu bace, taddawa ce kawai an ka zuba ma. Tana wari da tsutsotsi da komai. Ko fura ta yi tsutsa bai kamata ka sha ta ba. Kaga wannan dolge ne kawai kuke sha. Amma yanzu alhamdulillah an waye ko? Akwai mai shan rubutu yanzu? A'a, ba mai shan rubutu. In ka ga mutum na shan rubutu sai dai ba ƙauye. Jahili ba ƙauye. Amma ko baka yi karatun addini ba, in dai ka yi boko, yana da wahala mutum ya baka abu yana wari ka sha. Tadda wannan ba wari take yi ba, da tsutsotsi da komai. Sannan mutum ko baya izala yana da wahala ka ga laya ga kunkurun wani. Ko baya izala ya san laya da ƙauyanci ce, an wuce lokacin laya. To yanzu me ake yi? Addu'o'i ake yi. Azkarus sabahi wal masa'i suna nan, manzon Allah ya bamu. Sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake nema, annabi ya ba da addu'ar.
In kuɗi kake nema, akwai addu'o'i masu tarin yawa da Annabi ya bayar na kuɗi. Shi yasa kaga ai da kyan mu zanna ba mu da ko ɗari, saboda mu riƙe muke da addu'o'in. Eh? In mulki kake nema, ga addu'a samun mulki. Amma ba a ba su a yanzu. Duk abin da kake nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'a. Don haka addu'a ake yi ya ku bayin Allah, ba shan rubutu dolge ne kawai. In ka yi rubutu yanzu, rubuta Allahu ga ƙasa. In ka rubuta, in ka taka, ka taka Allahu ko? Ka wulakanta sunan Allah. Amma bayan ka rubuta Allahu, goge. Yanzu me ya rage kuma? Ƙasa. To haka in ka yi rubutu ga allo, ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. In kana son ka sha sunan Allah, ɗauki allon ka haɗe. In ka haɗe allon, to ka sha sunan Allah, sai mu tambaye ka, to wacce ka yi haka nan kuma? Ina ka samo? Allah ya ce ka sha sunansa ko Annabi ya ce a sha sunan Allah? Sai mu tambaye ka. Amma da dukkan rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, ka samu ruwa da kwano ka wanke, to kafin ka sha, tsaya tukun, riga cikin kwanon nan akwai Bismillahir Rahmanir Rahim? Yanzu ya koma mi? Ya koma taddawa, ruwa masu bakin tukunya. Baya da bambanci da ka wanke bayan tukunyan matarka ka sha. Mai son shan baki ba sai ya sha wani a taddawa mai wari ba. Ka samu tukunyan matarka kawai ka wanke sai ka sha. Duk guda ne. Amma baka sha sunan Allah ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirye da mu. Da ku babbari suna yi muku wankiya. Wankiya ce kawai. Kaga ashe wankiya da dadewa ana yi. Eh? To Allah ya raba mu da ƴan wankiya.